Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗayan ku, kada ku rarraba. Igiyar Allah ita ce Alqur'ani mai girma. Domin ya tabbata cikin Sunan Tirmidhi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce kitabullahi hablum mamdudun min as-sama'i ila al-ard. Shi Alqur'ani mai girma ita ce igiya da Allah ya zuro daga sama zuwa ƙasa. Dan haka da aka ce wa tasimu bi hablillah, ma'ana ku yi riko da Alqur'ani mai girma. Abinda duk zai shiga tsakaninku na saɓani, wane ya ce halal, wane ya ce haram, wane ya ce sunna, wane ya ce bid'a, wane ya ce abu kaza ikhlasi ne da tauhidi, wane ko ya ce kafirci ne da shirka, to sai ku mayar da littafin Allah ya zanto shine alƙalin ku. Ayoyi na Alqur'ani su za su raba muku musu, su raba muku gardama, tare da neman fassarar su daga abin da ya inganta na hadisan manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tunda Ubangiji ta'ala ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Idan kun yi saɓani cikin wani al'amari, ko mai da shi zuwa ga Allah ya ce, manzon Allah ya ce, dan ku samu tantancewa yake da gaskiya cikin wanda ya da'awar halacci ko haramci, wa yake kan daidai tsakanin wanda ya da'awar abu kaza sunna ne ko wanda ya da'awar abu kaza bid'a ne, wane ne dace da daidai tsakanin wanda ya ce abu kaza shirka ne ko wanda ya ce abu kaza imani ne da tauhidi da ikhlasi. Babu yanda za a yi ku iya warware tsakanin ku sai kuma yadda abu zuwa ga littafin Allah. Amma matuƙar ku ne za ku tsaya ku tattauna ku ga cewa me ya kamata ku yi a hange irin naku da tunani irin naku, to dan adam kowa yana da son zuciyarsa. Babu yadda za a yi mu shiga ɗakin taro face na yi fatan in ci galaba a kanka. Babu yadda za a yi mu je taron tattaunawa da sulhu face ka yi fatan ka ci nasara a kai. Amma idan ka cire son zuciyarka, na cire son zuciyata, muka ce gaba ɗayan mu za mu yi biyayya ga abin da Allah ya ce, mu yi biyayya ga abin da manzo Allah ya ce, to ta nan ne ake samun haɗuwar kai tsakankanin musu. Duk wata hanya ba wannan ba, ko da mutane sun ganta gajera, za ta iya musu doguwa. Amma wannan ita ce doguwar da kuma gajera, domin ita ce doguwar da idan an bi ta kuma za ta kai mutum zuwa ga gaci. Wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, kada ku rarraba. Abinda ake nufi da at-tafarruq a nan gurin, ta yadda za ku kasance firqa firqa, wannan daban, wancan daban, waɗancan daban. Ayar ta hana ku yi saɓani ba, amma abin da ayar ta hana sabanin yayi tasiri wajen rabuwar ku kashi kashi ko gida gida. Domin sabanin fahimta wani abu ne da ya samo asali tun lokaci. Gajeren abin da zaka buga misali da shi, an dawo daga gasatul Ahzab, manzon Allah ya shiga gida yana cire sulken yaki da makaman yaki, sai mala'ika Jibril ya shigo. Yace awada'tum aslihatakum, har kun aje kayan fada ne? Manzon Allah ya ce eh, ba an gama yaki ba. Sai mala'ika Jibril ce wa ma wada'atul mala'ikatu aslihataha ba'd, har yanzu mala'iku ba su aje kayan yaki baya ku sauran yaki. Manzo Allah ce ina za a yi? Ce Banu Qurayza, a je a yaki Yahudawa Banu Qurayza domin sun warware alƙawarin. Sai manzo Allah ya fito ya ce da sahabbai, man kana minkum sami'an muti'an fala yusalliyanna ahadukum al-asr illa fi Bani Qurayza, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yace duk wanda ya zanto mai ji da bi, to kar ya je ya sallar la'asar sai ya je Bani Qurayza. Sai sahabbai suka ɗauki kayan fada suka nufi unguwar ko garin Banu Qurayza. Akan hanyar sai la'asar ta yi. Sai waɗansu suka ce mu yi la'asar kafin mu yi fitar, saboda faɗin manzon Allah cewa kar ɗaya daga cikin ku ya yadda la'asar ta yi masa sai a can, baya nufin ku jinkirta sallar in ta yi a hanya. Abin da yake nufi mu yi hanzari kar ta yi mana sai a can. Amma ya za mu mun yi hanzari da haka ta samu a hanya. Kuma Allah ya ce inna salata kanat lil mu'minina kitaban mawquta, sai mu tsaya mu yi sallah tana da iyakantaccen lokaci. Dan haka sai suka ce su sallah za su. Waɗansu suka ce a'a, ko abin da muka fahimta ko ta yi kar mai sallah sai mun je. Kaga a nan sai wannan ya fahimci haka, wancan ya fahimci haka. Waɗanda suka fahimci ayi sallah suka yi, waɗanda suka fahimci ba za a yi ba sai an je can gurin, suka jira sai da aka je can suka yi. A cikin su manzon Allah bai zargi kowa ba, kowa ya yi aiki da ijtihadin sa. Idan mutum ya yi ijtihadi ya dace da daidai yana da lada biyu, wanda ya ijtihadi ya yi kuskure yana da lada ɗaya. Ibn al-Qayyim ya ce bai zargi kowa ba dan ba wanda ya laifi, domin akwai bambanci tsakanin laifi da kuskure. Akwai bambanci. Kuskure ka nufaci daidai, ka yi amfani da dukkan hanyoyin da in an bi su za a dace da daidai, amma saboda kasawa ta ɗan adam sai ka samu kanka a kuskure. Laifi ko dama san zuciya kan fata tun asali. Ka jawo ayoyi da hadisan manzon Allah dan su goyi bayan abin da kake.
Asali baka nufaci Allah ko manzansa ba. To kaga wannan babu yanda za a yi ka hada su daidai. Dan haka sai manzon Allah bai zargi kowa daga cikin su. Amma abin da Ibn Qayyim ya ƙoƙarin ya tashi Zadul Ma'ad fi Hadyi Khairul Ibad, cewa ko shakka babu waɗanda suka tsaya suka yi sallah sun fi fahimtar daidai dangane da umarnin manzon Allah. Amma manzon Allah bai zargi kowa ba tunda babu wanda ya gina abin sa kan son zuciya. A nan gurin na kawo wannan kisa da ke cikin Sahih Bukhari dai in tabbatar mana da cewa ashe ya iya yiwa a yi saɓani. Amma idan an yi saɓani kuma sai a rarrabu. Da sahabbai suke saɓani, waɗansu suka ce mu yi la'asar yanzu, waɗansu suka ce sai an yi a can, ai ba su rabu ba. Waɗanda za su yi sallah suka ce za mu yi, waɗansu suka ce bari mu jira ku gama ko mu tafi tare. Amma in yanzu ne to an riga an yi tsakanin Musa da Khadir kenan, ha za ta raku baini wa bainak sa'unabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati alaihi sabra. Da an riga an rabu kenan kuma ila yawmi tanadi ba za a sake haɗuwa, wanda kuma ba haka ya kamata mu zama ba. Sabanin fahimta daban, amma rabuwan kan al'ummar musulmi daban. Allah bai hana mu saɓani ba, dan ya riga ya san saɓani wata siffa ce ta tamu bil adama sai mun yi ta, amma ya hana mu kada saɓani yayi tasiri wajen raba kawunan mu da yakan junan mu. Sannan ya nuna mana in mun yi saɓani ga hanyar da za mu warware. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir zalika khairun wa ahsanu ta'wila wa ma ikhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah zalikum Allahu rabbi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Ubangiji ta ala ce wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum, ku tuna ni'mar Allah akan ku, iz kuntum a'da'an, yayin da ku kasanto abokanan adawa da juna. Ana magana da sahabban da suke tare da manzo sallallahu alaihi wasallam, domin sun keto rayuwa ta jahiliya ta kafin saukar Alqur'ani, kafin zuwan manzon Allah. Rayuwar jahiliya kuma akwai rikici a cikinta da yawan faɗace-faɗace tsakanin wancan kabila da wancan kabila. Daga tsakanin yaƙin da ya yi shekaru 40 ana yi sai yaƙin da ya yi shekara 100 ana yi. Ka duba harbu Bu'as tsakanin al-Aus wal Khazraj, sama da shekara 100 suna yaki da juna, suna faɗa da juna, suna karkashe juna. Ka duba har na Ad-Dahis wal Ghabara wanda ya yi shekaru sama da 40. Yaƙe-yaƙe da suka fito lokacin jahiliya na kabilanci tsakanin wancan kabila da wancan kabila suna da yawa. To amma sai Allah madaukakin sarki ya arzuta su da shiga musulunci. Suka yi imani da Alqur'ani, suka yi imani da manzo sallallahu alaihi wasallam, sai suka zanto kamar ƴan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya. Gaba ta jahiliya da faɗa da juna, yaƙi na kabilanci da kashe juna, duk sun mantar da junansu wannan. Shine Allah ke nuna musu wannan ni'ima ce ya musu. Inda ba su ci moriyar komai ba cikin musulunci, sai musulunci ya haɗa kansu, ya sa sun daina zubar da juna jinin junansu, sun daina wato ainihin kona dukiyoyin junansu, musulunci ya musu gata. Shine ma'anar wazkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah akan ku, iz kuntum a'da'an, yayin da da kun zama abokanan adawa da juna, wato ainihin kuna kisan juna, fa allafa baina qulubikum, sai Allah ya hada tsakanin zukatan, ya daidaita ku, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, sai kuka zanto ƴan uwan juna a sakamakon ni'imar Allah. Ni'ima ta musulunci, ni'ima ta alqur'ani, ni'ima ta turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa li utimma ni'mati alaikum wa la'allakum tahtadun. Al-yawma akmaltu alaikum dinakum wa atmamtu alaikum al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Kaga wannan ni'ima din da ke cikin wannan aya ita ce ni'ima ta musulunci. Ita kuma ake nufi a nan gurin wadhkuru ni'matallahi alaikum in kuntum a'da'an fa allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Aya ta nuna sun zama ƴan uwan adawa masu gaba da juna, daga baya suka zanto ƴan uwan juna, amma ba ta nuna faɗin gabar ta ba da zurfin da gabar ta kai ba. Amma a cikin suratul Anfal an nuna zurfin gabar. Wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin wa allafa bayna qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bayna qulubihim walakin Allah allafa bainahum innahu azizun. Allah ya ce idan munafikai sun so su yaudare ka ko kafirai sun so su yaudare ka, sai duk kullu da abin da za su kulla, fa inna hasbaka Allah, Allah ya wadatar da kai, ba za su iya ci maka ba, ba za su iya cutar da kai ba. Huwa allazi ayyadaka bi nasri, shi Allah shi ya taimake ka da agajinsa da taimakonsa, wa bil mu'minin, kuma shi ya taimake ka da mummunai, zaratan sahabbai a cikin wa kufaru wa ma bainahum wa allafa baina qulubihim, ya hada tsakanin zukatansu bayan sun kasance cikin wani halin da law anfaqta ma fil ardi jami'an, Da zaka ciyar da duk abin da ke ban kasa na dukiya wajen sasa su da samar da sulhu a tsakaninsu, ma allafa baina qulubihim, da ba za ka iya haɗa kansu saboda gabar ta kai makura, walakin Allah allafa bainahum, amma Allah ya haɗa kansu. Innahu azizun Hakim, Allah shine aziz, mabuwayi wanda ba da take gagararsa, sannan kuma shine Hakim, mai hikima cikin al'amuransa. Dan haka a nan ya ce واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار. وكنتم دا kafin ku shiga musulunci kun kasance ala shafa hufratin minan nar, a gaba ta wuta da gefen ramin wuta. Shafa ma'ana far ko taraf, wato gefe ko gaba. Hufra shine rami, minan nari na wuta. Fa ankazakum minha, sai Allah ya tsamar da ku ta hanyar furta kalmar shahada, ta hanyar shiga addinin musulunci. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, kamar haka ne Allah ke bayyana muku ayoyinsa, la'allakum tahtadun, dan ku zanto shiryayyu kimtsatsu. Ya Ubangiji, ka sa mu cikin shiryayyu waɗanda suke kimtsatsu. A nan gurin, kamar yadda na faɗa, Ubangiji ta'ala na hana mu bari saɓani ya tasiri a tsakanin mu ta yadda za mu rabu gida-gida. Manzo Allah kuma ya faɗakar, ya ja hankali cikin hadisin da Ibn Majah ya rawaito cikin sunan dinsa, Al-Imam Ahmad dan Hanbal ya rawaito cikin Musnad dinsa daga Anas dan Malik, Allah shi kare da a gare shi. Manzo Allah ya ba da labarin cewa ahlul kitab su ne Yahudu da Nasara, sun kasu kashi 72, mu kuma za mu kasu kashi 73. Cikin kaso 73 ɗin nan wanda saɓani zai samu karkasuwa 73, dukkan kasusuwan gaba ɗaya ƴan wuta ne sai kashi ɗaya, su ne ƴan aljanna. Su wane ne ƴan aljanna? Sai ce wahiyal jama'a, su ne jama'ar musulmai. Idan an ce jama'ar musulmi, ba a kiran jama'a da suna jama'a sai suna ƙarƙashin shugabanci ɗaya kuma ƙarƙashin koyarwar littafi ɗaya, to sun zama jama'a. Amma idan littafi ɗaya amma wancan shugaba ne, wancan shugaba ne, ko kuma shugaba ɗaya amma kuma littattafai a ƙarƙashin ƙasa daban-daban, ra'ayoyi daban-daban, san zuciya daban-daban, har yanzu ba su zama jama'a ba. Da haka waɗanda suka ci nasarar tsayawa ƙarƙashin jagoranci ɗaya, ƙarƙashin koyarwar littafi ɗaya shine Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah, waɗannan su ne jama'a. Ko da yawan su a cikin sauran ragowar musulmi ba su wuce kashi 1 cikin 10 ba, su ne jama'a. Waɗancan kuma su ne sauran wanda ba jama'a ba.